أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja, masu sauraron wannan tasha, waɗanda suke bibiyar waɗannan shirye-shirye, fatan alkhairan Allah subhanahu wata'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah subhanahu wata'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina daɗa godewa Allah subhanahu wata'ala da ya ƙara haɗa mu a wani sabon shiri na aure hutu ne ko kuma nauyi ne. Kuma ina yi muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri yana ƙoƙarin ya bayyana wa musulmi cewa aure fa hutunsu ne, hutunsu ne a duniya, gatansu ne a lahira. Domin ta hanyar yin aure, har in mutum ya san ma'anar yin aure da hikimomin da yake cikinsa, ya bi shi a tsarin da shari'a ta tsara shi, to wani ma'ana, wani kundi ne, wato wani shafi ne wanda mutum zai buɗe wa kansa, ai ta rubuta masa lada, ai ta rubuta masa lada, wanda zai rayuwa da wannan ladan a lahira. Domin ayyukan alkhairi ladansu su ne abin da mutum zai rayu da shi a lahirarsa, ma'ana ya rayu lafiya. To don haka har idan musulmi ya bi tsarin shari'ar musulunci a ɓangaren auren shi, a hanyar yin auren shi, a tafiyar da auren shi, a rayuwar auren shi, to aure hutu ne a gare shi. Da haka duk waɗanda suke cewa aure nauyi ne, wannan suna faɗa ne akan rashin sanin menene auren. Satin da ya wuce ina cikin yin magana akan dalilan da yake sa aure ya sarƙafe ma'aurata, to sai kuma na ga ya dace mu dakata a wannan wuri, insha Allah wannan satin kuma sai mu ɗora. Wato na yi magana akan har dai idan aka ƙulla aure, aka shirya aure, amma aka kau da kai ga haƙƙin Allah, wato ba a fitarwa da Allah subhanahu wata'ala haƙƙinsa ba. Menene ma'anar ba a fitarwa da Allah subhanahu wata'ala haƙƙinsa ba? Shine ba a nemi yanda shari'arsa ta tsara a yi aure, ba a nema ba. Kawai mutum ya gaban kansa, kawai mutum ya ganin damar kansa, ya bi ra'ayin kansa, ya bi son zuciyarsa, yana mai taƙama kuma da abin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, mai bi dukiya ko mulki ko muƙami ko kuma kyau ko kuma ‘ya'yan da su karan kansu za a yi musu auren, duka kyauta Allah ce subhanahu wata'ala. To kawai mutum ya gaban kansa, ya tsara abinsa yadda yake so, yadda ya ga al'ada tana yadda ya ga al'ada tana tafiya akan haka. To duka auren da aka yi irin wannan abin a ciki, abin da zai zama wato sakamakon da za a girba a wannan aure shine aure zai sarƙafe iyaye, ya haɗo da ‘yan uwa, ya haɗa har da abokanan arziki, bayan kuma farkon fari ma'auratan ya sarƙafe. Wato tamkar a sa sarƙa ne a ɗaure ma'aurata, a haɗa da iyaye, a haɗa da dangi, a haɗa da abokanan arziki.
Domin a duk lokacin da ma'aurata suka shiga cikin hali marar daɗi, to iyayensu ma ba za su ji daɗi ba. Iyayensu ma za su ji ba daɗi, wani lokacin ma har iyaye sai sun fi su ɗanɗanar takaicin rayuwar da suke ciki. Haka kuma ‘yan uwa, har idan dai sun sani, kuma abin baya ɓuya, mushkilar aure ba, matsalar aure ba ta ɓuya. Da zarar ‘yan uwa sun fara fahimta, to su ma za su taya su wannan takaici da rashin jin ba daɗi. Haka ma abokanan arziki, da zarar sun sani, za su ji ba daɗi, su yi ta jimami, abin zai dame su. To da haka irin wannan auren shine ake kira sarƙafau. Zai sarƙafe ma'aurata, ya sarƙafe, ya haɗo da iyaye, ya haɗo da dangi, ya haɗo da abokanan arziki, kowa sai ransa ya ɓaci. Kamar yadda dukkanin waɗannan su suka haɗu suka yi contributing ɗin duka abin da za a saɓa Allah a cikin auren. Ba wanda ya taimaka. Mahaifi bai tsaya ya tsayawa irin wadda Allah Subhanahu ta'ala ya tsaye da shi ba. Haka mahaifiya bata taimaka, bata yi abin da uwa ta gari ya kamata ta yi ba. Haka dangi suka zuba ido kawai suka taya a saɓa Allah Subhanahu ta'ala, kawai a bi yarima a sha kiɗa, a yi abin da rai yake so, a yi alfahari. Haka ƙawaye suka taimaka, da waɗanda suka san gaskiya da waɗanda ba su san gaskiya ba, ba wanda ya ce a bari. Aka ci gaba da saɓan Allah har aka gama ƙulla aure, aka gama kammala shi, ma'aurata suka fara rayuwa. To ire-iren waɗannan abubuwa, ‘yan uwa, aure yana dawowa yana zama launi daban-daban. Sai mutum yana ji a bakin ma'aurata mushkiloli, matsalolin da suke fama da shi, zai san cewar kowane aure da yanayin da yake zamewa ma'aurata kala-kala ne. Yanzu wani sabon labari da na ji, saboda musulmai sun ki su tsaya akan inda Allah Subhanahu ta'ala ya tsaye da su. Menene ma'anar su tsaya inda Allah Subhanahu ta'ala ya tsaye da su? Ma'anar shine su bi shari'ar da aka kawo musu, su yi amfani da mafitar da suke da ita a hannunsu. Tsarin da shari'a ta yi akan aure shine tsarin da idan mutum ya bi ba zai kuka ba. Ba ma tunani ne, ba ma zurfafa tunani. Wallahi har idan ba mu dawo mun ba Allah ba, to mun san cewar Allah Subhanahu wata'ala ba zai bi mu ba. Wallahi har idan mutum bai dawo ya ba Allah ba, ya yi amfani da gatan da Allah Subhanahu wata'ala ya masa, to zai zauna a cikin mai ɗimuwa iyakar rayuwar shi. Kamar abin da na ji irin ana magana a kai shi ne, saboda mushkilolin aure sun yi yawa, za ka samu miji zai iya illatar da matarsa, mata ta iya illatar da mijinta, har ma ya kai da mi, har ma ya kai da kisa. Me yake jawowa? Akwai abubuwan da suke jawowa, amma iyaye ba su faɗaka ba, ma'ana ba su sani ba, ba su so kuma su sani ba, mafi akasarin iyaye, magana ta gaskiya. Haka su ma ma'aurata ba su sani ba kuma ba su so su sani ba, saboda ba sa kai kansu inda za su sani. ‘Yan uwa ma ba su taimaka ba, haka ake tafiya a rayuwa. To a dalilin waɗannan fitintunu da suke faruwa, ya zama cewar ma'aurata maimakon su zauna su yi taimakekeniya, saboda taimakekeniya tana ɗaya daga cikin hikimomin yin aure, wanda ba wani malami da zai yi rubutun aure, ma'ana ya rubutu akan aure, bai kawo daga cikin waɗannan, bai kawo waɗannan hikimomin ba. Taimakekeniya ɗaya ne daga cikin hikimar da ta sa Allah Subhanahu wata'ala ya shar'anta mana aure. Na yi ɗan bayani kaɗan a baya. To maimakon ma'aurata su zama mataimaka, sai zama mun wayi gari ma'aurata suna zama macutan junansu. Cuta kala-kala ce, ta kowane hanya za a iya cutar da juna, amma mafi cutarwa, cutar da ba a zatanta, ba a tsammaninta a cikin aure, a samu cewar mace ta kashe mijinta. Duk irin tausayin mace, duk irin rashin ƙarfin zuciyar mace, ko in ce wata mace, saboda kala-kala ne mata, a samu mace har ta attempt kuma har ta aiwatar da ta kashe mai gidanta kisa na gaske har lahira murus. Wannan ai abin a tambaya ne.
In aka bi tsarin shari'a na yin aure, haka ba zai faru ba, haka ba zai faru ba. Waɗanda suka bi tsarin shari'a ba mu taɓa ji haka ya faru a tattare da su ba. To irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, maimakon da iyaye da ma'aurata da mataimakansu, ma'ana 'yan uwa da abokanan arziki, su haɗu su haɗa kai akan cewar a'a, lalle fa akwai abin da yake faruwa a yanayin ƙulla aure da shirya shi da aiwatar da shi da zamansa, me zai hana mu haɗu mu tambayi masu waɗanda suka san kan abin saboda a magance? Haka ya kamata a dinga tsara darasussuka, saminoni na ilmantarwa, ba magana kawai a tsaya a yi lecture ba, irin kamar misali shikenan nan da nan ta wuce, ba haka ba. Karatu sosai akan me shari'a ta tsara ma'aurata su zama suna kansa. Maimakon su yi haka, a'a, yanzu abin da tunani ya zo musu, saboda dama shaitan shi baya son aure, duk wani abin da zai lalata aure abin da shaitan yake so kenan, saboda ya san idan aure ya inganta to babu fasikanci a ban ƙasa, ma'ana fasikanci a ban ƙasa zai karanta. Haka idan aure ya inganta ba za a samu ɓata garin 'ya'ya ba, ma'ana ɓata garin yara za su karanta, saboda me? Aure kyakkyawa shine yake ba da damar ma'aurata su zauna su wa yaran su tarbiyya. To abin da shaitan yake so kenan, ya lalata aure, ya lalata, ya shiga tsakanin ma'aurata, ma'auratan ma da suka yi na gaske fa, balantana aure ne yanzu na gangan. Kawai ɗaurin aure ne za a iya recommending ɗin shi, amma duk wani plan na aure da wani abubuwa, duka wani shirye-shirye da abubuwan da ake yin a aure da zaman auren, ba wanda za ka ɗaga ka yabe shi. To sai kuma ya sarko, ma'ana sai kuma yi musu wahayi shedan akan cewar a'a, to tunda wannan mushkiloli yana faruwa game da ma'aurata, yanzu kuma abin da suka yanke shine duk ma'auratan da za su yi aure sai an binciki ƙwaƙwalansu. Ma'ana sai sun yi test na ƙwaƙwalwa a gane ƙwaƙwalwarsu lafiya take ko ba lafiya take ba. Domin abin da ake tunani shine idan mace ta auri miji tana da wata mushkila, tana da wata matsala, akwai wani problem a ƙwaƙwalwarta, kamar tana da kamar haka psychiatric problem, to za ta iya kashe mijinta. Shi yasa yawaitar kisa yake faruwa. Haka idan ma namiji ya aure yana da wannan problem ɗin a kwakwalwar shi, to za a iya samun ya iya cutar da matarsa, ko da bai kashe ta ba dai zai iya illatar da ita. Wannan kuma aka juyo, wannan tunanin ne kuma ya zo. Ba za a yi tunanin cewar me shari'a take so mu bi ba sannan mu bi, ba za a yi ba. Da haka ala ayya halin, magana ta Allah, yanzu duniyar musulmai a bar tausayi ce, a bar tausayi ce. Kamar ɗan gata ne wanda ya isa a kalle shi a ambace shi ɗan gata, sai ya wasa da damar shi. Da ya wasa da damar shi sai ya mai da kansa ƙasƙantacce, ya manta ma da ta yaya zai yi amfani da wannan gatan nasa, yaya zai yi ma yi amfani da wannan gatan nasa. Saboda haka sai ya mai da kansa shi ba ɗan gata ba ne, wulaƙantacce. Bar na ba mu misali mu gani irin waɗannan 'yan gatan. Akwai 'ya'yan masu kuɗi da zaka gani waɗanda irin suka taso cikin gata, cikin kulawa, aka yi kaffa kaffa da rayuwarsu, aka sa su makarantu masu tsada saboda su ma su yi tsada. Me yake faruwa idan aka yi rashin sa'a a yanayin rayuwarsu, sai suka buƙata gari? Irin waɗannan yawanci zaka ga cewar sun fara ne shaye-shayen abubuwan maye. To irin wannan zaka iske wanda yake shaye-shayen irin wannan abubuwan mayen har ya fitar da kansa daga cikin mutane waɗanda suke mutane na ƙwarai, zaka same shi ba inda yake buri, ba inda ya zaɓa ya zauna ya rayuwa sai a me, sai a kango, ma'ana wurin da babu kowa, wurin da babu kowa, babu gini, ba kintsatsen wuri ba, ba tsaftataccen wuri ba. Daga kango Sai ka same shi wurin da wuri ne wanda idan aka ce wa da wani ma ko kuɗi aka bashi ya shiga wannan wurin ba zai iya shiga ba. Ko ka gan shi can wajen gari cikin abokanansa suna bin ƙarƙashin bishiya suna zama. Dukkan ni'imar da take cikinsu, mutumin da yake cikin gida ake gadinsa, yake da ɗaki nasa takanas na kansa, abinci dafa masa ake yi, duk wanda yake so zai je ya ci, amma ya fito da kansa daga cikin wannan gatan, ya saka kansa cikin ƙasƙanci. Yau shine a kango, yau shine a bayan layi, yau shine a ƙarƙashin bishiya, ko ina yana zama ne saboda ya ɓoye daga mutanen kirki. Yana wannan ne saboda ya ɓoye daga mutanen kirki. Kun ga kenan gata ya zama ne, gata ya juye ya dawo ƙasƙanci. Mutum ya fita daga cikin gatan shi ya zaɓi ƙasƙanci. To haka musulmai suka yi wa kansu. Allah subhanahu wata'ala ya ba su shari'a, shari'a ƙawatacciya. Wallahi idan mutum yana nazari akan shari'ar musulunci, wato maganarsa kawai za ta iya ɗaukewa ma, saboda ni abin yayi alkhairin yayi yawa. Wallahi alkhairai sun yi yawa, an cika alkhairai da yawa a ciki. Irin karamcin da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa ɗan adam ta hanyar shari'ar musulunci ba a magana shi, sai dai kawai Allah ya taimake mu mu gode. Godiya kuma ita ce mai aiki da abin da Allah subhanahu wata'ala ya tsara mana, sannan mu gode masa da baki. To alkhairan da Allah subhanahu wata'ala ya zuba shi a cikin aure da karamci da fadala, subhanallahi, duka an shure su. Kamar wannan ɗan gatan da ne magana da shi. Shi ɗan gata baya ganin ƙawar gidansu, baya ganin menene kyan gidansu, baya ganin ni'imomin da yake cikin gidansu, saboda ga abin da ya zaɓa. Ya fi son ya je ya zauna cikin waɗanda sai su sati ɗaya, su sati biyu, su sati uku ba su yi wanka ba. Nan kuwa idan wanka 10 yake so ya yi a gida kullum zai iya, a'a baya so. Gata yi mishi yawa. Ya ma manta cewar ma wannan gata ne. Zaka ji suna cewa ai an tsane su ba. Idan aka ce musu bari su ce ai an takura musu. To haka musulmai suka mai da kansu. In aka ce musu ga abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa, su ce a'a tsanani ne, matsatsi ne kawai, waɗannan su masu matsatsi ne, masu zafi ne, wa'azin su zafi. In aka ce masa ga mafitar ka, ce a'a shi ya zaɓi mafitar shi. Likewise. To idan ban da haka, ya za a yanda Allah subhanahu wataala ya tsara alkhairi a aure, a ce yanzu sai an yi tonan silili, an je an amme an gwada ƙwaƙwalwa, saboda kawai mutum ya ƙi bin shari'a kuma punishment ya zo masa. To shi kuma wato ba zai bi daidai ba, sai kuma ya kuma zagayowa sai an yi tonan silili an je an gwada ƙwaƙwalwa. To yanzu mistakenly idan ya zama na cewar unfortunately aka je aka yi gwaji, ƙasashen da ba su da injina waɗanda suke nagartattun injina, aka je aka yi gwaji, mutum lafiyarsa ƙalau a ƙwaƙwalwarsa, sai zamana cewar inji sai ya ba da sakamako ba daidai ba, saboda wasu ƙasashen ba su da kyan kayan aiki, saboda sun rusa ƙasashensu. In aka samu wannan rashin sa'a, inda suke cewa za su yi irin wannan, ya zama da cewar kayan aikinsu ba masu ma'ana, ba masu irin inganci ba ne, sai ya ba da sakamako saɓanin yadda abin yake, actual abin yadda yake. Shikenan sai aka rabta ba mutum aka ce me kwakwalwar shi tana da matsala. Shikenan an ɓata masa suna, shikenan an ɓata masa rayuwa. Ko a haka za a yi auren? Wato a sani cewar mahaukata ne suka yi aure, da haka duk ran da ɗaya ya kashe wani babu shari'a a kansu. To me amfanin auren? Da haka iyaye sai mun yi da gaske, wallahi sai mun yi da gaske. Haƙƙi ne akan iyaye su tashi su nemar wa 'ya'yansu cewar menene hanyar da za su bi aure ya zama aure na gaske na shari'a. Haka kuma aurata da za ku yi matasa, muna da matasa waɗanda suke sauraron wannan program, ku yi wa kanku gata, ku ji tausayin kanku, ku tashi tsaye, ku nemi ilimin sanin shari'ar Allah wanda yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara aure.
Ku san wa za ku je ku ɗauka. Ku san yadda za ku yi ku kare haƙoƙin Allah subhanahu wata'ala a lokacin da za ku, tun lokacin da kuka fara neman aure har izuwa lokacin da aka fara shirye-shiryensa da lokacin da za a tare. Ku kiyaye dokokin Allah. Za ku ga mamaki, Allah subhanahu wata'ala zai canja mana wannan rayuwar da muke ciki. Saboda yawanci ana mamaki ne. Doguwar magana ce, shi sha'anin al'amarin aure doguwar magana ce, kuma magana ce wacce take da nauyi. Da haka nake mai da mutane game da cewa su je su karatu, su je su nemi littafi su karanta. Yanzu kamar misali, yawanci waɗanda ake complain cewar mataye suna menene, suna kashe kansu, suna kashe mazajensu, suna illatar da mazajensu, ai ba wani abu bane. Ƙa'ida ce ba abu ba. Duk lokacin da aka yi aure ba soyayya, shi musulunci ya ce wani mai aure mai soyayya. Musulunci bai yadda ai auren ƙiba, auren dole. In ma aka yi auren dole, a umarnin hadisi ingantacce, wannan aure bai yi ba, bai yi ba. Kawai hauka ake yi. Musulunci bai yadda mai auren dole ba. Musulunci bai ce mana mai auren dole ba. Aure ya ce mi da so, da so, da son juna, ƙauna ta gaskiya. Sannan kuma kada mu manta, dole ya zama akwai ƙauna, akwai nagarta. To yawanci an riga an kansale maganar su na gaskiya, babu shi, musamman a wasu wurare daban-daban. Saboda abin da yasa nake matse abubuwan nan bana buɗa shi, akwai waɗanda suke sauraron program ɗin nan ba 'yan ƙasa ɗaya ba ne. Idan na fiye faɗar abin da muke ciki, to wani kuma bai san ma'anar abun ba, saboda baya cikin wannan abu. Amma dai kuma problem ɗin musulmai kusan gaba ɗayan duniya ne. Inda kaga babu problem, to mutanen da suke neman ilimi ne suka tashi tsaye suke son gyara. Duk mutumin da yake neman ilimi, zaka ga cewar in dai da gaske ne, yana sa wannan ilimin a cikin aiki. Amma mu ɓangaren da muke da matsalar cewar aure nauyi ne, magana ta gaskiya ya fi a Najeriya, arewacin Najeriya. Nan ne suka ɗauki yawanci aure nauyi. A wasu sassan kuma rashin sanin shari'ar musulunci yana hana su su mori auren su, su ji daɗin auren su, auren su ya zame musu hutu, amma ba sa kiran aure da nauyi. To saboda haka duk lokacin da zai zama mace ta kashe mijinta, to ka binciki me ya haɗa su. Idan har soyayyar gaskiya ce, ba zai yiwu ba. Maybe ya yi overtaking ɗin wani, dama abin yana cikin zuciyarta. Idan aka yi forcing ɗin mace, ko kuma mace ta rasa yadda za ta yi, ta yi aure ba a kan yadda shari'a ta ce mata ta yi aure ba, to lalle wannan aure ba za a samu nishaɗinsa ba kamar yadda aure yake a tsarin musulunci. Da yawa iyaye suna yi wa 'ya'yansu abin da bai kamata ba. Me bai kamata ba? Duk lokacin da suka ga Allah subhanahu ta'ala bai kawo wa yarinya miji ba, su san cewar Allah yana sani. Allah yana sane da bayinsa. Ilimin sanin Allah ya wuce ƙarfin misali. Ba wai mutum ba, hatta ganyen bishiya Allah ya ce ba zai faɗi ba. Wa ma tasqutu min waraqatin. Wato ganyen da muke gani, bishiyoyi nawa ne a gidajenmu? Bishiyoyi nawa ne a unguwarmu? Bishiyoyi nawa ne a garinmu? Bishiyoyi nawa ne a ƙasarmu? Bishiyoyi nawa ne a duniya? Komai ƙanƙantar ganyen bishiya, Allah subhanahu wataala ke faɗa mana cikin Alƙur'ani, ganyen bishiya ba zai faɗi ƙasa ba. Mun san cewa haka kawai bishiya sai muga ganye ya faɗo, ganye ya faɗo, sun farfaɗo. To ba wai da yawa ba, ganye guda ɗaya, kowane ganye, ba ganyen da zai faɗi ƙasa face Allah yana sane da cewar ya faɗo. Zurfin ilimin sanin gaibi na Allah subhanahu wataala da iliminsa da ya kewaye dukkanin abin halittarsa. Allah subhanahu wataala yana sani. Da yawa iyaye sai su takura ‘ya'yansu, su azazzali ‘ya'yansu, su dami ‘ya'yansu akan cewar kin ƙi tsaye da miji, ba su sani cewar ba in dai abin Allah ya zo kamar mutuwa ne. Wallahi al'azimu bata isa ta ki ba. Sai dai idan umarnin Allah bai zo ba, sai dai idan ikon Allah bai zo ba.
Iyaye sai su azazzali 'ya'yansu, kin ƙi yin aure, kin ƙi tsayawa, ruwan ido kike mai, wa kaza kike so, wa kaza kike so. In dai yarinyar ka tana da manufa, ka bar ta jira wanda take so. Ta roki Allah. In tana da manufa, kamammiya ce, ka yi mata tarbiyya, ba za ta je ta yi fasikanci ba. Dan me za ka takura ta? Auren ibada ne. Ba a yin sa subhanallahi ba a shirya ba, sai ya zama cewar ba a samu ibadar da ake so a cikinsa ba. To da haka duk lokacin da iyaye suka takura 'ya'yansu, suka azazzali 'ya'yansu, suka dame su akan cewa ku me kuke so, duniya kuke so, kwaɗayi kuke so, ba ikon a ce mace, musamman a ƙasar Hausa, ba ikon mace ta ce a'a, ita tana son ta samu miji nutsatse, irin kyakkyawa, mai kyan hali, mai addini, ba ikon ta faɗi wannan abu. Sai ce mata a duniya take so. To idan lahira take so, me za ta yi? Dole ta auri wanda take so a ranta. In ta auri wanda take so a ransa kuma yana da nagarta, shine zai ba ta damar ta yi masa biyayya, shine zai ba ta damar su yi taimakekeniya, shine zai ba ta damar ta taimake shi, ta kare masa haƙƙinsa. Amma da yawa daga cikin iyaye ba sa fahimtar wannan, sai su azazzali 'ya'yansu akan cewar nan da nan, nan da nan su yi aure, saboda za a yi musu surutu, za a ce musu sun ajiye yaransu sun yi shekaru da yawa, sun fara tsufa. Ta tsufan ko kwana ɗaya ta yi aure mai kyau, in Allah ya karɓa mata, ya fiye mata ta shekara 1000 tana aure na saɓo. Ya fiye mata ta tsufan. Waye tsufar ta ita? Ba Allah, ikon Allah ne ba? Waye halicce ta? Ba Allah ba ne? Da haka iyaye mu yi haƙuri. Komai yana da ƙa'idar shi. Idan ƙa'ida ta zo, wallahi ba wanda ya isa yi wa Allah bore akan abin da Allah subhanahu wataala yake so yayi. Babu. A lokacin da iyaye suke azazzala ‘ya'yansu akan su yi aure, me yake faruwa? Na farko, idan yaran suka rasa yadda za su iya jurewa su daure su aure. Da yawa ina jin maganganu a wurin matasa. Ka ji mace abin tausayi tana, wallahi ba san shi nake ba, kawai dai saboda dai iyaye na ba yanda zan yi ne, ba yanda zan yi. An yi wa wace ce aure, an yi wa wace ce, sai ta lissafa mata wanda aka yi wa aure, kuma duk waɗanda suke gidan auren ba wani abin kirki suke yi ba. Wasu ma har iyayen abin da suke faɗa cewar gwanda ki aure ki je ki fito saboda surutun mutane. Kenan ta zama ba budurwa ba, yanzu ba za a yi musu surutu ba. Haba dan Allah, haba. Jahilci kuwa me ya kai shi illatar da bawa? Saboda haka duk lokacin da ya zama na cewar an azazzali mutum ya yi aure, zai zama cewar bai shirya wa aure ba. Wallahi shi ku aure dole sai an shirya, dole sai an shirya, ma'ana sai zuciya ta shirya za a yi aure. To yawancin mutanenmu kuma shirin fili suke yi. Sai a shirya wa yarinya ɗakinta, a shirya mata kicin ɗinta, a shirya mata everything, zuciyarta bata shirya ba. Da haka sai su dinga saɓin saɓani da miji, babu nishaɗi, babu nishaɗi, ba nishaɗantarwa. Kuma irin wannan ne idan yarinya ba tsoron Allah take ba, sai ta ha'inci mijinta. Saboda shi aure har idan babu so na gaskiya ƙarƙashin, an wahal da ma kai ne, an wahal da kai wallahi. Wannan haƙuri da ake cewa ana haƙuri, ana haƙuri, ana haƙuri, wani lokacin ba haƙuri ba ne, munafunci ne. Mutanen da su suka yi wannan haƙuri. Yanzu idan subhanallah ina ma'ana ina son ne in hira da tsofaffi da manya saboda ina ƙaruwa. Zaka ji abubuwan da yake cikin cikinsu ba ka su ba, zaka ji tausayinsu, zaka ji tausayinsu. Farkon shirin nan akan abin da ne bayani kenan. Don haka za mu ji manya da waɗanda suka mutu da waɗanda suka yi saura, kawai abin da suke ba wa mutum haƙuri a lokacin da zai aure, saboda su ma haƙurin suka yi, haƙuri suka ci, haƙuri ne aurensu. To shi ku aure abin da za mu fahimta kamar rayuwa ne. In dai za a ce za a yi ta emphasizing cewa kai haƙuri, kai haƙuri akan aure, to kowace rayuwa ma ta faɗa maka kai haƙuri. Hatta fita za ka yi a ce maka kai haƙuri, saboda za ka tadda mushkiloli kafin ka je ka dawo.
Da haka kada a kuskura a jibgawa aure wahala, a dinga cewa a'a ai shi ne abin da za a yi, a'a shi abu ne na nishaɗi na alkhairi. Rayuwa ce kamar yadda rayuwa take. Farin ciki zai iya zuwa ya same ka a halin kana aure, baƙin ciki zai iya zuwa ya same ka a halin kana aure, amma ka sani kana tare da wanda kake so, ma'ana kina tare da wanda kike so, kuma kuna taimakawa kanku akan ku nemi mai yardar Allah. Sannan kuna rufa wa kanku asiri akan yadda za ku tafi da rayuwarku ta duniya cikin rufin asiri, cikin farin ciki. Ku kare kanku daga saɓon Allah, ku nema wa kanku yardar Allah. To wannan bai isa alkhairi ba. Ko aboki ne a kasuwa mutum ya samu irin wannan, ya samu aboki. Mace ko abokiya ta samu a makaranta irin wannan, ai ta samu. Ballantana kuma abokin da za a tara mutane a masallaci a ambaci Allah, a ɗaura ku ɗaurin da za ku halatta a junanku, ai alkhairi ya gama. Alkhairi ya gama a wannan. Da haka a duk lokacin da ya zama na cewar iyaye suka yi forcing ɗin 'ya'yansu akan su aure ba su shirya ba, ko kuma suka nusar da su ga kwaɗayi, ki auri wannan, idan kika aura ai mun huta, ke ma kin huta. To wannan aure ba shi da ruhi, ba shi da ruhi. Aure ne kawai aka yi shi na ganin dama, wannan aure ba shi da ruhi. Amma a duk lokacin da aka bi tsarin aure, ko da miji ba shi da komai, amma yana da yanda zai yi ciyar da matarsa gwargwadon halin shi, in dai tana son shi kuma yana da nagarta, an gama. In dai yana da gwargwadon abin da zai iya ciyar da matar shi, yana da gwargwadon inda zai iya saka matar shi su zauna, to wannan alhamdulillah za su yi rayuwa irin wadda shugaban ƙasa ma ba zai iya wannan rayuwar ba. Rayuwa wanda inda za a je a ga yadda suke rayuwa, da sai a yi littafi saboda wasu su amfana, saboda kwanciyar hankalinsu. Amma iyaye mu sani cewar amana ce ta Allah subhanahu ta'ala ‘ya'ya a hannunku, tun daga haihuwarsu da rainansu da aurar da su, duka yana cikin tarbiyya. Da haka mutum ya ɗauki ‘yarsa ya ba wa fasiki, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa ya raba zumuncinta kenan, ya katse mata zumuncinta. Saboda idan mutum ya ba wa ɗansa wanda bai san Allah ba, ba zai mutunta ta ba, ba zai kare mata addininta ba, ba zai kula, ba zai ci gaba da tarbiyyantar da ita ba, ƙarshe sai ya raba ta ma da dangin nata. Idan kuma ta zo ta hayayyafa, haka zai zo ya kuma maimaita wannan abin akan ‘ya'ya. Daga ƙarshe sai zama duka an yi hasara, duka an yi hasara. Haka idan mutum ya ɗauki ‘yarsa ya ba wa wanda yake tunanin wannan mai kuɗi ne, a'a ai zai huta da shi, yana tunanin ita ma za ta huta, za ta fantama. To mu sani cewar irin wannan aure kendir ake kiran shi. Mutanen da suke waje suna ganin hasken wannan aure, suna ganin kyan gida, suna ganin me ana ba su abubuwa, ana yi musu kyauta, ana yi musu hidima saboda gida ne gidan kuɗi. Amma ita kwa mata da shi miji ba sa nishaɗantar da kansu. Sannan baƙin cikin da yake cikin zuciyar mata da rashin kwance da yake cikin zuciyar miji kuma sai suka zama kendir, sai dai su haska wasu su ga haske, su kuma suna ƙona kansu. Da haka ‘yan uwa, wajibi ne iyaye mu tashi tsaye mu fahimci cewar me aure. Idan mu mun makara, ma'ana mu mun riga mun tafka kuskure, da yawan iyaye sun tafka kuskure, ko da ike ko kuma a ce kaddara ta faɗa musu, sun yi aure ba su san yadda yake ba. Allah ya sani, in na karanta littattafan aure ina jin tausayin mutane, ina jin tausayin mutane. Ce a'a a'a, wai dama haka auren yake kuma aka yi shi a can a waccan sigar. Yadda malaman aure dalla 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 suka yi magana akan rayuwar aure, abin ƙaye, abin sha'awa. To waɗanda suka tsinci kansu ƙaddara ta faɗa musu cewar suka yi aure mara daɗi ko suke aure mara daɗi, don Allah su taimaki 'ya'yansu akan kada 'ya'yansu su yi irin rayuwar da suka yi, kuma su ma ba ta ɓaci ba. Da haka rigakafin matsalolin aure da na faɗa har zai yi wa ma'aurata amfani. Saboda ma'auratan da suke ta koke-koke, aure ya zame musu kaza, aure ya zame musu kaza.
Ba daɗi, musiba, suna ta kuka, suna ta complain. Idan suka karanta rigakafin matsalolin aure daga taskar Alkur'ani da Sunna, to a lokacin sai su fahimci lallai ga hanyar da matsala ta shigo musu ta sa aurensu ya zama babu nishaɗi, suka yi kawai suka yi hasarar waɗannan ni'imomin da yake cikin aure. To dama Bahaushe yana cewa idan ka gano matsalarka shine rabin maganin da zaka samu. Kamar kana cuta ne, sai ka gano cewar kana ciwo, kana ciwo, baka san ma actual menene yake damun ka kake ciwo ba. To ranar da ka san cewar me yake maka ciwo, menene ya maka sanadin wannan ciwo, to a lokacin ka samo rabin maganin wannan ciwon naka. Saboda a lokacin zaka samu me, at least zaka samu peace of mind cewar okay, ashe abu kaza ne da bamu yi ba, don haka kaza ya same mu, ashe abu kaza ne. To a lokacin nan zaka samu at least ɗan kwanciyar hankali. Kuma in dai har da gaske kake, zaka dinga bi daki daki kana kwaskwarimar abin da ba a yi ba a baya. Mutum zai iya kwaskwarima, ya iya neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka kada iyaye su jefa 'ya'yansu a irin rayuwar da su suka yi a baya ko kuma suke cikin yi. Su taimaki yaransu da farko, su tarbiyyantar da su. Saboda in ba tarbiyya babu aure mai kyau. Ina babu, ba aure mai kyau idan ba tarbiyya. Ba za a samu daga ɓangaren miji ba, ba za a samu daga ɓangaren mata ba. Iyaye su tarbiyyantar da 'ya'yansu. Ko kuma matasa waɗanda idan ba ku samu tarbiyya wacce ya kamata ba, kamar tarbiyyar addini, to ku ɗora kanku akan gyara. Ma'ana ku gyara ɗabi'unku sai ku zama masu tarbiyya. Wannan ba zai iya zama mai wuya ba dai mutum ya nemi taimakon Allah. Kamar misalin nake ba da misali, kamar misalin wanda ya musulunta ne. Wanda ya musulunta yana yi wa kansa tarbiyya ne daki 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 daki. Wato yana kasancewa a matsayin shi ne mahaifin kansa, shi ne baban kansa, shi ne baban kansa. Da haka a lokacin nan yake ɗora kansa a kan sahun tarbiyya. Abin da yake mai kyau sai ya dinga bin sa a hankali a hankali ya ɗabi'antu da shi. Abin da yake mara kyau sai ya dinga kauce masa kullum, yana dama akan mara kyau ɗin ya fito ya shiga musulunci. To duk abin da ya saba da shi mara kyau kafin ya shiga musulunci sai ya ta guje masa, sai ya ta guje masa. Haka waɗanda suka musulunta suke yi. Kafin ka ce wannan, kafin ka ce wannan sun zama mutanen kirki, sai su zo ma su fi wanda yake cikin musulunci aka haife shi a cikin musulunci. To haka ya kamata matasa ku taimaki kanku idan ba ku sami kyakkyawar tarbiyya ba. Fundamentally ku gyara kanku mataki mataki, ku zama mutanen kirki. Ku mai da al'amuran ku wurin Allah subhanahu ta'ala. Allah mai karamci ne. Ku roƙi Allah ya tanadar muku mata saliha, ma'ana mutuniyar kirki mai son addini, wadda ko da a ce ba ta da yawan ilimi za ku ɗora ta akan hanyar ta san ilimi. Sannan kun riga kun sani nagarta ba za ta yi wa dole sai mutum ya koma yana neman ilimi. Kana sanin menene nagartar, menene opposite ɗinta, menene nagarta, menene abin da ba nagarta ba, wace hanya za ka bi, wace hanya ce za ka kaucewa. Idan mutum ya tarbiyyantar da kansa akan haka kuma ya roƙi Allah ya bashi mace ta gari, ita ma mace idan bata samu tarbiyya mai kyau a gida ba tun farko, ta tarbiyyantar da kanta kamar yadda na faɗa, sannan kuma ta roƙi Allah ya yi mata muwafaka ya ba ta miji salihi, shine mutumin kirki mai addini wanda yake aiki da addini, ba wai a ce wai mai ilimi, a'a, wanda yake aiki implementing ɗin abin da ya sani. Babu magana yawan ilimi. Wani yana da yawan ilimi baya aiki da shi. Ilimi komai ƙanƙantarsa har idan zaka ba Allah to shine mai yawa, shine mai albarka. Kuma har idan mutum kullum yana hanyar neman ilimi, to wannan baya gushewa a cikin alkhairi abadan a cikin rayuwar shi. Haka ya kamata ni, haka zawarawa ma waɗanda fitintunu da matsatsalan aure suka fito da ku, ku gyara ɗabi'unku. Duk abin da mutum ya san yana yi a baya yanzu ya gyara shi, ya zama mutumin kirki, ya roƙi Allah subhanahu ta'ala ya bashi abokin zama mutumin kirki. Wannan shi ne.
Idan aka yi haka, Allah subhanahu wata'ala zai taimake mu ya gyara mana. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya gyara auratayyar musulmi. Allah ya fahimtar da musulmi su koma akan gatan da Allah subhanahu wata'ala ya musu na shari'ar da ya tsara musu, wadda za su yi rayuwa da ita dare da rana. Allah ya ba mu ilimi mai alkhairi mai amfani. Allah ya inganci imaninmu, ya ƙarfafe shi, ya tabbatar da mu akan imani, ya mana tsari da riya da sum'a da alfahari da ijab bin nafsi aw alqawli aw alfi'l. Allah Ubangiji ya taimake mu mu haɗu da shi bi qalbin salimin min shirk. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ƴan uwa, mu sani cewa aure hutu ne ba nauyi ba ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.